الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Alhamis, 12 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan 11 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan karatu namu na Kitabut Tauhid daga Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano, yau insha Allah za mu darasi na 44. Malam ya ce: babun qaulullahi ta'ala wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulunna hadha li wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna falanunabbi'anna alladhina kafaru bima 'amilu wala nudhiqannahum min 'adhabin ghalidh. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya buɗe babi da wannan aya mai albarka. Ya ce babin da yake bayani akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala in azaqnahu rahmatan minna, kuma idan muka ɗanɗana masa rahama daga ɓangaren mu ko daga gare mu, min ba'di darra'a massathu, bayan wata azaba ko kuncin rayuwa ko cuta da ta shafe shi, ma'ana idan bai da lafiya sai muka warkar da shi, in yana cikin talauci sai muka yaye mai, idan yana cikin damuwa sai muka fidda shi, duk dai wani mummunan yanayi da muka sauya masa shi da kyakkyawan yanayi, la yaqulunna, sai ka ji yana cewa hadha li, yo ai daman wannan nawa ne. Cewa nawa ne ta ɗayan fuska guda biyu. Abin nufi, yayi daman na cancanta a man haka, ɗaya kenan, ko kuma dama wannan tun fil azal matsayina ne, ba hannun wani a ciki. An gane ko? Kuma sai ka ji ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ba kuma na da tabbacin alkiyama za ta tsaya, ma'ana ban ma yadda ba. Kalmar zannu a nan zai iya zuwa da ma'anar yaƙin, zai iya zuwa kuma da ma'anarsa ta asali, ai ina da tabbacin kuma alƙiyamar ba za ma ta tashi ba. To koma wanne ne daga ciki, ko tabbacin ko kuma zaton, wannan kafirci ne, domin wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne. Shi mumini game da lahira yana da cikakken yaƙini, ko ba daɗe ko ba jima alƙiyama za ta zo. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Su muminai suna da yaƙini ne game da sha'anin tashin alkiyama, ba sa shakka. Amma kafirai sai su ce inna zunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin, mu zato muke alkiyaman nan, mun dai ji ana faɗa, ba mu da tabbas. To da haka wanda kaji yana cewa yana zaton alkiyama za ta zo, to kafiri ne. Mumini kam yaƙini ke gare shi cewa alkiyama za ta zo. To kaga wannan ayar ita da kanta ta fassara maka kanta, ta nuna maka dawa ake. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un kafirci ƙin imani da alkiyama. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallina wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idina wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Zaka ɗabi'a kafiri ne musun tashin alkiyama. Ko da mun ce kafiri ba ana nufin dukan kafirai ba, amma dai lalle cikin kafirai akwai wanda ba su yarda da tashin alkiyama ba. Bal kazzabu bis sa'a wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. An gane ko? To akwai kafiran da ba su yarda da tashin alkiyama ba, to da irin su ake magana a nan.
Kuma yana daga cikin halayensu, duk wata ni'ima da Allah ya musu ba sa jingina wa Allah, sai su ce ai iyawarsu ce, ai dabararsu ce, ai matsayinsu ne dama. To ko da mutum ba kafiri ba ne ƙarara, ya zama yana da irin wannan ɗabi'ar, ƙin risina wa Allah cikin wata ni'ima da ya masa, jin isassa ce da iyawarsa ce, to wannan mummunan yanayi mutum yake ciki. Da haka ko me da'awar musulunci ce ko musulunci ne, to lallai lallai yana da halaye irin na kafirai. An gane ko? Domin sau da dama ana samun musulmi mai ɗabi'un mai kafirai, mai halayen mai kafirci. To da haka hikimar faɗar shine in ka ji kana da irin wannan ɗabi'ar, to lallai kai ƙoƙari ka gyara tun kafin lokaci ya ƙure maka. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, farko ka yadda cewa Allah ne ya ma, ba wani iyawarka, ba wani cancanta ka. Yo me wani ɗan adam ya cancanta? Ba wani abu da ka cancanta in ba dan falalar Allah ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima Allah ne kawai yake muku dan falalarsa. Ilimi Allah ya baka, ba kwazanka ba ne, falalarsa ce. In an hada da kwazon da abin da ya ma, kwazon ba a bakin komai yake ba. Kuɗi Allah ya baka, ba dabarun neman ka ba ne, rahamarsa ce. In an hada da neman naka da abin da ya baka, ba komai kai ba. Domin za ka ga akwai wanda sun fi ka dabarar neman kuɗi, sun fi ka wahalar neman, amma ba su samu irin naka ba. Inda dabarar ce da wahalar, da sun fi ka. Mulki Allah ya baka, ba iyawarka ba ce, ganin damarsa ne. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Lafiya ce, ganin damarsa ne, rahamarsa ce, jin kansa ne, ba wani dabarunka ba ne da wani kiyayewa. A'a, akwai wanda sun fi ka kiyayewa, sun fi ka kiwon lafiya. Yo inda kiyayewa da kiwon lafiya shike ba da lafiyar, yo ai da likita bai rashin lafiya ba. Amma sai ka je wajen likita yana duba ka, cutar da take jikinsa ta fi taka, ya fi ka jin jiki. To da haka mu gane ɗan adam bai da wani dabara, bai da wata iyawa game da ni'imar da Allah yake masa, tsantsagwarar rahama ce. Amma hakan kuma baya cin karo da riko da sababi. Mu fahimci wannan. Dan an ce zafin nema baya kawo samu, ba ana nufin kar ka nema ba. Dan an ce ba dabarar ka ce za ta baka ba, ba kuma ana nufin in kana da dabarun kakkai ba. Amma ka sani kar ka dogara da dabarar, ka fi dogaro da Allah saboda riko da sababi. Ina fata an fahimci wannan. To da haka zaka ji yana cewa wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi, kai in ma an maida ni zuwa ga ubangijin na, ma'ana in ma alkiyamar ta tashi, inna li indahu lal husna, a can ma zan samu mafi kyau. To wannan yana daga cikin tabargaza da kasassabar kafiri. Shi fa bai yadda da lahirar ba, amma yana cewa in an je lahirar ma sai ya ji daɗi. To kai da baka yadda da ita ba, wai a kaddara ma za a je din, to in an je lahirar ma mu a can ma daɗin za mu ji, dan abin a jikinmu ne, a jininmu ne. Shine Allah ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Ubangiji ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina, baka ganin wanda ya kafircewa ayoyinmu, bai yadda da Allah ba, bai yadda da tashin alkiyama ba, amma tare da haka yana cika baki saboda ganganci, yana cewa la'uta yanna malan wa walada, wallahi sai na yi kuɗi, wallahi sai an bani ƴaƴa. Sai Allah ce addala alghaiba, ya tsinkayo gaibu ne, ya leƙo allan Allah ne, ya ga me Allah ya rubuta har yake wannan cillaya, yake wannan rantsewa. Amittakhadha inda rahmani ahadan, ko sun yi agreement da Allah ne? Sai Allah ce kalla, duk ba ai ɗaya ba, bai leƙo gaibu ba, ba kuma su yi alkawari ba, kawai tsabar ganganci ne da kasassaba irin ta kafiri. Shine Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu, duk abin da yake faɗa ɗin nan na cika baki da alwashi tare da kafirce mana, za mu rubuta masa kayansa. Wa namuddu lahu min al'azabi maddan, kuma sai mun ƙara masa azaba ƙari akan wacce zai je ya tarar. Wa narithuhu ma yaqulu, kuma duk abin da ya faɗa ɗin nan na ƙaryayyaki da cika baki da cin alwashi da yi wa Allah tsageranci, za mu tattaro masa kayansa. Wa ya'tina fardan, kuma zai zo mana tilo shi kaɗai, babu ƴan rakiya. In yi mabiya ne suka ruɗe shi yayi wannan cika bakin, to lokacin da zai zo ba wani mabi. In ƴan sai kayi ne suka ruɗe shi, lokacin da zai zo ba wani ɗan sai kayi.
In yawan 'ya'yan ne, in yawan yara ne na kasuwa ko fadawa ne na mulki, to duk dai ya sani zai zo tsurarsa shi kaɗai. An gane ko? To shine ma'anar wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Sai Allah ya ce falanunabbi annal ladhina kafaru bima amilu, wallahi sai mun bawa kafirai labari na duk abin da suka aikata a duniyan nan, kama daga kafirci, kama daga yin zantuttuka na rashin girmamawa da mutuntawa ga Ubangiji. Wala nudhiqannahum min azabin ghaliz, kuma sai mun ɗanɗana musu azaba mai tsanani. An gane ko? Qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce, da ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulanna hadha li. To kalmar hadha li ɗin nan ma'anarta shine hadha bi amali wa ana mahququn bihi, aiki na yasa na samu wannan abu, wannan matsayi, kuma daman na cancanta. In karatun boko kai sai ka samu wani babban aiki, sai ka rinka jin ai karatunka ne, ba karatunka ba ne, rahama Allah ce. Nawa suka fi ka karatu? Profesa nawa ne a jami'a albashinsa bai kai na ɗalibinsa ba wanda yake aiki a wani wajen? Inda ilimin ne yake bayarwa, ai da profesoci sun fi kowa me samu, sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa manyan kujeru. Amma ka ga Najeriya tun da aka yi kwanta aka ƙyanƙyashe ta, profesa bai taɓa mulkin Najeriya ba har yau. Ƙololuwar wanda suke mulkanmu a Najeriya a matsayi na karatu daktoci ne. Dr. Goodluck Ebele Jonathan shi kaɗai ne ma ya taɓa yin mulkin Najeriya da takardar dakta. Da haka Goodluck ya fi duk shugabannin Najeriya qualification na takarda. A ba cikin wanda suka mulki Najeriya akwai wanda ko takardar diploma bai da ita, musamman sojojin nan ko diploma ba su da ita, amma dai suna da gogayya ta aiki. To kaga in maganar takardar ilimi ke bayarwa, to da sai a rinka jin profesa ne irin su Wole Soyinka ko sai dai adawa, sai ta adawa da masu mulki, amma ba mulkin. To da ka gane ba ilimi ke ba da matsayi ba, ilimi sababi ne, amma mai ba da matsayi shine wa? Allah. In ya ga dama sai ya baka matsayi da iliminka, in ya ga dama ba ilimin ya baka matsayin, kuma dole a bi ka, abu liman ko a canja masallaci ko. To haka ne in kuɗi ne, kar kai takama da cewa tunda kana da ilimi dole ka zama mai kuɗi. Ilimi daban, kuɗi daban. Ilimin baiwa ce ta Allah, kuɗin ma baiwa ne na Allah. In ya ga dama ya haɗa ma biyu, in ya ga dama ya baka da ɗaya. Sai ka ga wani ga karatu amma ba ko sisi, talauci kamar zai kashe shi, ko ba haka ba? Wani kuma sai ka samu bihin basira bai sani ba, daidai da sunansa bai iya rubuta ba, sai an rubuta mar. Baubawa ne amma bai san adadin kuɗinsa ba. Kaga wannan Allah kenan. Daidai da lissafin ma shi bai iya ba, dai a lissafa mar, amma kuma an tara masa kuɗin da sun fi ƙarfin tunaninsa. To da haka mu gane Allah shine mai komai, shine mai aiwatar da komai. Ɗan adam bai da wani iyawa, bai da wata isa. Baka isa ba ka tsara wa kanka yadda za ka rayu, sai dai ka bi yadda aka tsara maka. Ya aka yi ka zama malami baka ma sani ba. In so samu ne, so kai a san ka so kake ka zama wani hamshakin mai kuɗi, amma Allah bai ga dama ya kai ka can ba. Wani kuma mai kuɗin yana nan so yake shi kuma ya zama malami, Allah kuma bai ga dama ba. Wani so yake ya zama mai mulki kuma mai kuɗi, Allah bai ga dama ba, sai ya bashi sarauta ya hana kuɗin, ya mai da shi sarkin kasuwa. Eh, wannan shine a ƙasar Hausa in ka ji an ce sarkin kasuwa, to ba mai kuɗi ba ne, ba a sarkin kasuwa mai kuɗi. Saboda wai shi a kasuwar less busy ne, sai dai zama kawai. To sai aka ce an gan shi ɗan dattijo, ya ce to ai masa sarkin kasuwa. Amma wanda suke fama da kwastomomi da lissafa kuɗi, yau sai wani sarautar kasuwa? Ai ba a sarautar kasuwa kana da abin yi, sai dai mai ɗan rangwamen gata haka. To kaga sai Allah ya maka sarkin kasuwa ya hana ka kuɗi. Ba abin da Allah bai iya ba subhanahu wata'ala. Da haka dai wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima ba dabara ku ce take baku ba, Allah ke baku. Sawa'an ni'imar mulki ce, sawa'an ni'imar kuɗi ce, sawa'an ni'imar ilimi ce, sawa'an ni'imar lafiya ce. Amma tare da haka, kamar yadda muka faɗa, Sai abu sababi. In kana son kuɗi, yi sana'a. In kana son ilimi, tafi makaranta. An gane ko? To wannan zai sa shi kuma Allah in ya ga dama sai ya baka, amma ba abin da kai ne ya baka ba, Allah ne ya baka. An gane ko? Wa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da hadha li a cikin aya, ay yuridu min indi, yana nufin kankin kaina ne yaban, ba wani ba. Iyawa ta ce, gwanancewa ta ne, iya kulle-kulle na ne, shine ma'anar hadha li ay min indi. Wa qawluhu, da kuma Allah ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi, da Ƙaruna ya faɗa, ai dai kuɗin nan da kuke gani iyawa ta ce ta sa aka bani, mana ni daman gwani ne wajen sanin yadda ake juya taro ya zama sisi. Ko kuma a'a, inna ma utituhu ala ilmin indi, shi kansa Allah ya san na isa ne ya ban. To kaga ina wata isa kake da ita? Ƙarya ne. Wannan shine abin da Ƙaruna ya faɗa lokacin da ake masa wa'azi. Da Ƙaruna talaka ne, amma daga baya Allah ya masa arziki. Da ya masa arzikin kuma shikenan, sabon shigan arziki sai ya rinka fariya. Shine Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafra inna Allah la yuhibbul farihin. An gane ko? To a can ƙarshe sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan kuɗin da kuke gani ba addu'ar da Musa ya mun bace yasa na samu, a'a, daman ni na san zan samu. To kaga a nan akwai butulcewa Allah da ya bayar, akwai butulcewa shi kuma Musa da ya masa addu'a. Qala Qatada, Imamu Qatada ya ce ma'anar inna ma utituhu ala ilmin indi ay ala ilmin minni bi wujuhil makasibi, saboda ina da ilimin juya taro ya zama sisi, ina da kurɗa kurɗa, ina da shige da fita. To kurɗa kurɗarka ba za ta baka ba, shige da fitanka ba zai baka ba in babu hannun Allah a ciki. Domin Allah shine mai bayarwa, la mani lima a ataita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Da haka Allah shi yake bayarwa, shi yake kwacewa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wa qala akharuna, wasu daga cikin malamai suka ce ala ilmin min Allah anni lahu ahlun, abin da yake nufi shi kansa Allah ma ya san na cancanta ne ya bani. Shine ma'anar inna ma utituhu ala ilmin indi, bi ma'ana ala ilmin min Allah anni lahu ahlun, shi kansa Allah ma ya san na dace ne ya bani. To kaga wannan ma fariya ce a fakaice. Wa hadha ma'ana qawlu Mujahid, wannan shine ma'anar faɗin Mujahid, wa utituhu ala sharafin da ya ce, ko ya ce ko ma'anarsa shine an bani ne saboda wata ɗaukaka da nake da ita ko wata isa da nake da ita. To da ka duk wannan hadisin da wannan ayoyi guda biyu da aka yi mana mabuɗin kunne da shimfiɗa da su, suna so su nuna mana cewa lalle mu zama masu tawaru'u, masu mai da al'amari ga Allah a lokacin da duk wata ni'ima ta same mu, kan mi fariya, kan mi ɗagawa, kar mu yadda mu cire Allah a cikin wata ni'ima da muke da ita. Farkon lissafi ya zama Allah ne. Ilimi ne, Allah ne ya baka. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, shi ya sanar da kai abin da baka sani ba. In dukiya ce, Allah ya baka. Wallahu yarzuqu man yasha'u, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An gane ko? In lafiya ce, shi ya baka. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. To koma menene dai, Allah ne subhanahu wata'ala. Wa an Abi Hurairata, an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, cewa Abu Huraira ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna thalathatan min bani Isra'il, lalle an yi waɗansu mutane guda uku cikin Banu Isra'ilawa, ma'ana al'ummar Annabi Musa waɗanda suka shuɗe kafin mu.
Abarasa, na farkon su kuturu ne ko mai cutar kuturta, domin albarasu wasu ƙuraje ne wanda suke fitowa mutum, wanda daga nan ne cutar kuturta take farawa. Asali cuta ce a ciki, idan ta burin ƙasa to sai ta feso a waje, sai kaga mutum ya fara yin wasu ƙuraje masu kama da tautau. Kun san tautau? Wani nau'i ne na ciwo, wani ƙurji ne, ba irin ƙurji mai ruwa wanda aka saba a matse ba, shi bajewa yake kamar makero a jikin fata, yana fesar da farin ruwa, amma farin ruwan ba mai yawa ba. To daga nan ne sai idan ya fara burin ƙasa ya gawurta, to sai yan yatsun mutum sai su fara noƙewa, su fara tsotsewa. Hakanan duk fuskarsa sai ta fara canjawa, wani waje ya kumbura, wani waje ya tamushe. To wannan shine asali albarasu. Idan aka ce abarasa, mai irin wannan cutar ta albaras, cutar kuturta kenan, an gane ko? To ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda uku yana da cutar albaras, cutar kuturta. Wa a'ra'a, ɗaya daga cikinsu kuma yana da kora, an gane ko? Aqra yana da kora. Kora kuma ciwo ne da ke fitowa ina? Aka. Shi kuma baya ruwa, bushewar fatar kai ce, har ka ga kai yana me, yana gari-gari, sai ya hana gashi zama, duk gashi sai ya cire. To shi galibi ciwon kora galibinsa sun ce wahala ke jawo shi, talauci ke jawo shi. Da haka alama ce ta talauci, mutum yana karɓar kiɗan janaral ko yana jin jiki, haka suka ce. Wa a'ama, ɗayan kuma makaho ne, baya gani, an gane ko? To waɗannan mutane nau'i guda uku, kowa da irin cutar da Allah ya jarabce shi da ita. Wancan kuturta, wannan makanta, wancan kuma me? Kora. Kuturta a ido da ƙafafuwa da fuska da hannuwa, kora a iyaka, makanta a iya me? Ido. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, sai Allah ya so ya jarraba su dan ya nuna mana halin ɗan adam in ya bijirewa Allah yadda yake zama. Sama da a ba mu labari mu zama ganau ba jiyau ba. Yanzu wannan abubuwan duk da aka faɗa a baya na ɗan adam yana butulcewa Allah, wani idan aka faɗa sai ga kamar labari ne, to amma gashi a misalance hakan yana faruwa. Ko yanzu wannan abin in ka shiga gari za ka yi ta ganinsa a cikin mutane. Wani Allah ya masa wata ni'ima, amma duk a lissafinsa babu magana Allah kwata-kwata. Daga A ɗinsa zuwa Z ɗinsa in zai magana wata ni'ima da aka yi masa, babu Allah a ciki. To wannan yana faruwa. To shine manzo Allah zai buga mana misali na waɗansu mutane da irin haka ta taɓa faruwa gare su dan mu ɗau darasi. Wa darabna lakumul amsal wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. To da ka fa arada Allahu an yabtalihum, sai Allah ya so ya jarraba su dan mu bayi mu sani shi kan Allah ya san me halin su. To amma dan yi musu adalci, fa ba'atha ilaihim malakan, sai Allah ya aiko musu da mala'ika. Fa atal abrasa, mala'ikan sai ya fara zuwa wajen kuturu mai cutar kuturta. Fa kala, sai ya ce da shi: ayyu shay'in ahabbu ilaika? Ya zo masa kawai da sigar labari, da sigar irin yi wa mutum sa masa buri. Kamar kai ne yanzu kuna zaune da abokinka, sai ce: yanzu kai kowa ne, da a ce za ka yi kuɗi, wani irin kuɗi kake so, wa kake so ka zama? Kaga a labarance ba yana nuna maka zai maka ba ne, amma a labarance. To duk ɗan adam yana da buri. Wani lokaci ba sai an tambaye ka ba, kai da kanka ma sai ka rinka jin me burin yana zuwan maka: ina ma a ce na zama wani, ina ma in zama kaza. Ta wasu yara ne guda biyu suna tafiya, wa da ƙani. Sai ƙanin ya ce: ina ma mu tsinci kuɗi. Sai wani ya ce sai mu sai ƙanin wanne yake ya ce: ina ma mu tsinci ₦1000. Sai ƙanin ya ce: sai mu raba 500 500. Ya ce: ka ci kaza kazanka, kuɗin fa ba su zo ba, amma an fara faɗa ba za a raba ba. Kaga irin son zuciya na ɗan adam. To kai kanka yanzu kana zaune sai ka rinka jin ina ma ka samu biliyan 1, to in ka samu kaza za ka yi. Duka hau lissafi, ka ɗau tsawon lokaci, shedan yana ɓata ma lokaci, kana karanta wasiƙar jaki. Duk ka gama kasafta miliyan 1 ba ₦10 a aljihunka. Zuciya kenan, sai ta kai ka duniyar da baka taɓa zuwa ba, kuma ba za ka je ba.
To da dai shi mala'ikan ya zo musu a sifa ta mutum, kuma sai yake tambayar su kamar a hira: yanzu kai kuwa da me ka fi so a rayuwarka? Ƙala, sai wannan mai cutar kuturta ya ce: launun hasanun, ni ina son yanayi mai kyau na jiki. Dama a ce Allah ya canja min wannan yanayi na jikina da cutar kuturtar nan, in warke, fata ta ta koma luwai-luwai kamar wanda bai taba ba. Wa jildun hasan, duk jikina ya watsake, ya murje, ya goge. Wa yadhhabu anni allazi qadharani nasu bihi, abin da mutane suke kyamata ta dan shi ɗin nan ya tafi, shine ciwon kuturta. Yace wannan shi na fi so. An gane ko? Ana faɗi gaskiyar ka na ɗaure, ya ce a sake ni a bani yan kayana, shine gaskiya. To kana cikin ciwo, akwai abin da ka fi so sama da ka warke? To sai faɗi gaskiyarsa. To sannan a nan an nuna mutane suna kyamatan mai cutar kuturta. Shin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Daidai ne. Domin da aka faɗi hadisin, da a ce mutane da suke kyamatar sa laifi suka yi, da sai an ce abin da suka yi baya kyauta, ba su kyauta ba. Amma tun da aka faɗa ya ce abin da mutane suke kyamata ta dan shi ya tafi, mala'ikan nan bai ce kai aiko mutanen nan ba su kyauta ba da suke kyamatar ka. Kuma manzo Allah da ya gama labarin bai ce ba mutanen da suke kyamatar mai irin wannan cuta sun yi kuskure. To ya nuna kyamatar masu irin wannan cutar ba laifi ba ne a shari'a, domin ita kyama ko kyankyami ko kyankyani ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ka raba shi da ita. Ba yadda za a ce ɗan adam ba yi da kyankyami, a'a, sai dai ba dole ba ne abin da kake kyankyami ya zama ni nake kyankyami. Muna iya bambanta, kuma wani yakan fi wani ta fuskar kyankyami. Yanzu wani yana cin abinci, labarin ƙazanta kawai in kai ya gama cin abincin sai zuciyarsa ta hauta shi. Amma wani ba ruwansa, yana cin abinci, ko yaro za a aje a gabansa ya dafo, ba abin da ya dame shi, lomarsa zai gandare ya cinye tuwansa. To kaga ɗabi'a ce. To sannan akwai abubuwan da mutane suke tarayya cikin kyankyaminsu, mafi yawan mutane suna kyankyamin abu kaza, an gane ko? Akwai kuma abubuwan da mutane sun bambanta, wani yana kyankyaminsa, wani baya kyankyaminsa. To amma dai kyankyami halitta ce, ba laifi ba ne in an yi ga abin da ya cancanta a yi ɗin. To shi yasa za ku ga masu wayo cikin ƙabilun Najeriya, wanda mu ya kamata musulmi ya zama muna da wannan, ɓoye kutarensu suke yi. Mun sha faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Yanzu da za a baka miliyan 1 a ce ka kawo kuturu inyamuri, wallahi miliyan 1 nan ba za ta ciwu ba, ba za ta ciwu ba, ba ka isa ka gan shi ba. To abin tambaya, babu kutare a inyamurai, babu kutare a Yarbawa, babu kutare a sauran ƙabilu, sai kawai mu Hausawa ne kutare? A'a, su suna amfani da common sense ɗinsu ne, lafiyayyen hankali da kuma sanin kimiyya da fasahar lafiya, sai suke ɓoye su, sai suke adana su. Duk abin da suke buƙata sai a rinƙa musu, a madadin su fito cikin al'umma su yaɗa cutar. Manzo Allah ya tabbatar da cewa a rinƙa nisantar masu cuta wacce take yaɗuwa, musamman kuturtar. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce ce: firra minal majzumi firaraka minal asad. Ka guji kuturu irin gudun da in kaga zaki za ka yi masa. To kuma ba kuturta ce kaɗai ba, akwai cututtuka da yawa wanda ake ɗauka. Idan an san irin haka, to masu cutar killace su ake yi, sai a rinƙa musu duk abin da suke buƙata, amma a ware su daga cikin mutane, kar a ba su suna kai kawo a cikin mutane don kar su ci gaba da baza cutar. Ina fata an gane. To da haka shi wannan kuturu ya ce fata na jikina ya dawo yadda yake, fata ta ta yi kyau, abin da mutane suke ƙyanƙyami na dan shi ya tafi ya banni. Ƙala, manzon Allah ya ce, kamar yadda Abu Huraira yake ba da labari, ya ce fa masahahu, sai mala'ikan ya shafi jikinsa nan take. Fa zahaba anhu qadharuhu, sai ƙazantar tasa ta kuturtar sai ta bushe, sai ya warke take. An gane ko? To zai iya yiwa ya san mala'ika ne, zai iya yiwa bai san mala'ika ba ne, amma dai ya yi masa addu'a ko ya shafi jikinsa ya warke, shikenan, babu wani dalilin da yake nuna ya san mala'ika ne. An gane ko? To sannan wannan ya nuna maka yana daga cikin kimiyya da fasahar magani, wani lokaci sai likita ya taɓa jikin mai mara lafiya. Tare da Allah yana aiki da kun fa yakunu, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakunu. Da Allah zai ce warke, warkewa zai yi ba tare da wani ya zo ya taba shi ba. Amma dan Allah ya koya mana kimiyya da fasahar magani, A wani lokacin dole sai likita ya taɓa jikin mai mara lafiya, dole sai mai tofi ya taɓa jikin wa mara lafiya. To sai aka nuna wannan mala'ikan ya shafi jikin wannan mutumin. To sai dai wani lokaci zaka ga jikin mara lafiyan bai kamata ka shafe shi kai tsaye ba, to sai ka sa hand gloves, wannan safa hannu da zaka ga likitoci suna sawa ko yawwa. To a musulunci ba laifi ba ne yin amfani da hand gloves dan ka taba jikin mara lafiya ba tare da ƙazantar ta taba jikinka ba kai kuma. Manzo Allah ya ce fa utiya launan hasanan, sai aka bashi kyakkyawan launi na jiki, wa jildan hasanan, da kuma kyakkyawar fata, ma'ana fatarsa ta dawo luwai luwai kamar bai taba kuturta ba. Qala, sai mala'ikan ya sake cewa da shi, fa ayyul mali ahabbu ilaika? To yanzu dai lafiya ta samu, dukiya kuma me ka fi so? Asan dan adam baya rabuwa da buri ko? Ƙala, sai ce al-ibl awil baqar, ya ce to dukiya dai na fi son ko ta raƙuma ko shanu. Shi manyan dabbobi suka fi burge shi. To wannan ya nuna maka cewa kalmar almalu, dukiya, ba kawai sai kuɗi ba, kadara ma tana amsa sunan me? Almal. Kadaran nan mai motsi ko mara motsi, gida almalu ne, amfanin gona almalu ne, dabbobi almalu ne, duk wata kadara tana iya amsan sunan me? Almalu. Shi yasa a dunkule sai Bahaushe ce mata dukiya. Dukiya kuɗi sun shiga, kadara ta shiga. Shine Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, kuma ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To cewa al-iblu ya zaba raƙuma, awil baqar ko shanu, shakka Ishaqu, ɗaya daga cikin marwaitan hadisin ne yayi shakka. Shi dai ɗayan biyun nan ya zaɓa, ko dai ya ce raƙuma ko ya ce shanu, amma shi mai ba da labarin sai ya manta ko raƙuma aka ce ko shanu, da haka sai ya kawo biyun. Lalle a cikin biyun dai an yi ɗaya. To wannan kuma amana ce ta ilimi. Idan magana aka gaya maka sai ka manta, sai tunaninka yake nuna maka ko kaza aka ce ko kaza, to in ka zo mai da zancen ka ce ko kaza ko kaza. Wannan amana ce ta ilimi. Fawtiya naqatun ko naqatan ushara'a, sai aka bashi taguwa mai ciki. An gane ko? Kalmar ushara mai ciki, taguwa kenan, alhamil, jam'inta shine ishar. Shine Allah ya ce wa idhal isharu uttilat. Da aka ta macen raƙumi taguwa kenan, in tana ciki ushara, jam'inta ishar. To da aka sai aka bashi taguwa ƙwaya ɗaya mai ciki a matsayin ita ce iri, daga ita arzikinsa ya soma. Wakala, kuma mala'ikan da ya bashi taguwa ɗaya mai ciki sai ya ce da shi barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka a cikinta. Shikenan ku sai albarka ta biyo. Taguwa ƙwaya ɗaya sai da ta haifi garke gari guda. An gane ko? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa fa atal aqra'a, sai mala'ikan kuma da ya bar wajen mai kuturta bayan ya warke ya bashi nau'in dukiyar da yake so da umarnin Ubangiji, bai zame ko ina ba, kuma sai ya tafi wajen mai kora. Kuma duk a gari ɗaya suke, kuma duk an san su, saboda abin ya fito fili a gane jarrabawa ce. Da ya je wajen mai kora fa kala, ya ce da shi ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai ko yanzu me ka fi so a rayuwarka? Kala, sai ya ce sha'arun hasanun, so nake kaina ya gyaru, cutar kora ta ƙare ta warke, gashi luwai luwai ya fito min. Wa yadhhabu anni alladhi qad qazarani an-nasu bihi, abin da mutane suke kyankyami na dan shi ya tafi ya banni, ni fata na kenan. Fa masahahu, shi ma sai ya shafe shi. Fa dhahaba anhu, sai yake sai korar ta warke. Wa utiya sha'ran hasanan, aka bashi kyakkyawan gashi yalo yalo. Fa qala, sai ya sake cewa da shi ayyul mali ahabbu ilayka, to kuma dukiya wacce ka fi so? Kala, sai ce albaqaru awil iblu, ko dai shanu ko raƙuma. To a nan ba shakka bace, shi na biyun ya zaɓi ɗayan biyu, ko a bashi shanu ko a bashi raƙuma, amma shi na farkon ɗaya ya zaɓa, sai dai mai ruwaya ya manta wanne ya zaɓa, shi yasa ya kawo masa biyu. Da aka fa'utiya bakaratan hamilan. To kaga wancan da ya shakka, abin da ya bashi shi aka bashi shi zai nuna mana menene yaƙinin ko? Ya ce ko sa ko raƙumi, sai aka bashi raƙumi, kaga ya nuna me kenan? Raƙumin ya roƙa. To shi kuma na biyun nan Da ya ce ko a bashi shanu ko a bashi raƙuma, sai aka bashi shanun. Kenan kaga wancan raƙumi aka bashi, shi kuma wannan fa shanu. To wancan raƙuma ɗaya aka bashi ko taguwa ɗaya aka bashi, aka yi mata addu'a, shikenan sai Allah ya sa mata albarka. To da haka wannan shi kuma sai aka bashi saniya, ita ma mai ciki. To a Larabci taguwa mai ciki sunanta ushara, ushara. Amma saniya mai ciki ita ba sunanta ushara ba, sunanta hamil. Baqaratun hamilun, amma naqatun ushara'u. An fahimci wannan? Dan Larabci yana da fasaha, ba kamar Hausa bace. Hausa akwai gwaranci gwaranci a ciki. Yanzu mutumin da ya sha fura da nono sai a ce yayi me? Ya sha fura. To wanda ya ci tuwo da miya kuma sai a ce yayi me? A shi ne bai zaba ce ya sha tuwo ba. Eh? To kaga su Laraba suna da bambanci, suna bambance komai biddiƙa, komai ana bashi muhallinsa. A Hausa mace mai ciki mai ciki sunanta, akuya mai ciki mai ciki sunanta, jaka mai ciki mai ciki sunanta. To kowa mai ciki, mace ciki, cikin mace gaske ciki, cikin jaka ma ciki. A ga ai ba fasaha, ai ko ba komai an wulaƙanta mata a nan. To amma su Larabawa sukan tantance cikin akuya ciki, cikin raƙuma kaza ciki, an gane ko? To da haka dai in saniya ce mai ciki sunanta hamil, amma in taguwa ce mai ciki sunanta ushara. Da aka fa'utiya, sai aka bashi bakaratan, saniya ƙwaya ɗaya tak a matsayin iri, hamilan, amma mai ciki. Ƙala, sai mala'ika ya ce da shi bayan ya bashi, barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka. To wannan ya nuna mana ita ce addu'ar da ya kamata mu rinƙa wa junanmu. Iyaye su rinƙa yawan cewa ‘'ya'yansu Allah ya muku albarka, ‘ya'ya su rinƙa cewa iyayensu Allah ya musu albarka. Duk da al'ada Hausa ƙarami baya cewa Allah ya babba albarka, sai a ce ya rashin kunya, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Ai ba caye baba ne maka albarka ba, caye Allah. To kaga ko Allah ya isa ya maka albarka ai ko? Akwai ma mai albarka in ba Allah ba subhanahu wataala? Da haka ‘'ya'ya su ce Allah ya iyayensu albarka, iyaye su ce Allah ya ‘'ya'yansu albarka, sai albarka ta yawaita a cikin mu. Fa'atal a'ama, da ya bar wajen mai kora, bai zame ko ina ba sai wajen makaho. Faƙala, ya ce da shi, ayyu shay'in ahabbu ilaika, wani abu ka fi so a yanzu a rayuwarka? Ƙala, sai ya ce, ayyaruddallahu ilayya basari, in so samu na ne Allah ya dawo min da gani na ni kam, fa ubsiru bihin nasa, dan in ke ganin mutane da shi. Fa masahahu, take sai ya shafe shi. Faraddallahu ilaihi basarahu, sai Allah ya dawo masa da ganinsa. A duk wajen shafa shafa ɗin nan ba ku ji an ce sun ya shafi wajen ciwon ba, kawai an ce sai ya shafe shi. Da haka ba dole ba ne ya zama ciwon ya shafa, domin akwai ciwon ma da ba zai yi a shafe shi ba. Yanzu kuturta, kurajen kuturtan nan suna ruwa, ka taɓa hannunka a ciki, to ko kai ba za ka iya taɓa ba, bare mala'ika mai tsarki. Da aka kakkai wannan tunanin. Haka kora, ba zai je ya lafta hannunsa a cikin kora? Ɗan gwanda-gwanda ido ko? To ko shi idan makanta, in idan yana zubar da ruwa, ai ba za a caɓa hannu ba. Da haka ba a ce ba ya taɓa wajen ciwon, kawai sai aka ce ya taɓa shi, sai Allah ya dawo masa da ganinsa. Kuma ku lura da kyau, duk wajen dawo da ba da lafiya ba a cewa mala'ikan ne ya ba da lafiya, sai dai a cewa Allah. Domin likita da yake baka magani ba shi yake warkar da kai ba, wa ke warkar da kai? Allah. To ka gane wannan a aƙidan musulunci. Kada jin daɗin wani likita ya zama sababin warkewarka ka ɗauka shi ya warkar da kai. A'a, ba shi ba ne, Allah ne. Kada wani ya yi maka kyautar da za ta gigita ka, abin da baka taɓa tsammanin za ka samu ba ka samu, hakan ya sa ka manta da Allah ka dawo gare shi, ka ɗauka wani ne yanzu ya fitar da kai daga talauci. Ba shi ba ne, Allah ne. Inda ba dan Allah ba, shi wannan ma bai isa ya san ka ba. Yo shi wannan ma shi ma waye ba shi? Allah. Dan haka farkon wanda ake fara wa godiya in ni'ima ta zo Allah ne. To sannan su kuma wanda suka zamo sila da sababi, su ma sai a girmama su, a mutunta su, a yi musu godiya irin tasu ta 'yan adam. Amma dai Allah shine babban abin godiya. To da haka aka ce faraddallahu ilaihi basarahu, sai Allah ya dawo masa da ganinsa, ba wai mala'ika ba. Ƙala, nan take sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai mala'ikan kuma ya ce da shi, Fa ayyul mali ahabbu ilayka? To yanzu kuma wani nau'in dukiya ka fi so? Qala, shi ya ce alganamu, ƙananan dabbobi, tumakai, awakai, raguna. An gane ko? Su ne alganam. Fa utiya shatan, shi ma sai aka bashi akuya ɗaya a matsayin iri, walida, mai ciki. To kaga akuya mai ciki a Larabci sunanta walida, saniya mai ciki a Larabci sunanta hamil, raƙumi mai ciki, taguwa a Larabci mai ciki sunanta ushara. To kaga fasahar Larabci kenan. Amma kai a Hausa, akuya mai ciki, taguwa mai ciki, jaka mai ciki, kowa ma mai ciki, kai ma kuma mai ciki, sai dai bambancin naka na tuwo, nasu kuma na haihuwa. Fa untija hadhani wa wallada hadha. To wa'ancan biyun manyan dabbobi, da taguwa da saniya, sai aka kula da su har suka haihu. Al-intaj shine kula da dabba mai ciki, saniya ko taguwa, har ta haihu. Kamar yanzu ne a Hausa ka ce aikin unguwan zoma. Idan macen mutum za ta haihu, ai tana buƙatar wa? Unguwar zoma. To a Larabci idan saniya za ta haihu, ita ma tana da unguwar zoma. Mu ne kawai saboda komai da ka muke yi. Yo, mutanen da matansu ba su kula da su ba wajen haihuwa, ya kula da wata akuyarsa? To amma inda aka ci gaba, duk mai ciki, ko ta mutum ko ta dabba, ana ba ta kulawa ta musamman. Ka je ka samu waɗanda suke kiwo na zamani, idan saniyarsu tana da ciki, fitar da ita ake daga garke, domin yadda ka san cikin mace in tana fuskanta haɗari zai iya zubewa, su ma suna barin ciki. To sai a ware su a ba su kulawa ta musamman. To wanda yake kula da saniya lokacin da take da ciki har ta haihu, da wanda yake kula da taguwa lokacin da take da ciki har ta haihu, sunansa annatiju. Kamar in mace ce mai ciki, mai kula da ita har ta haihu sunanta alƙabila, shine Bahaushe yake cewa unguwar zoma. An gane ko? To da haka fa untija hazani, biyun can biyu, saniyar da taguwar, sai aka kula da su har suka kai ga haihuwa, aka yi musu intaji. Wa wallada hadha, shi kuma wannan karamar dabba, akuya kenan, ita kuma aka bata kulawa irin tata. To me kulawa da akuya har ta haihu sunansa walid. Walid, mai kula da haihuwar taguwa, ko almuwallid, duk ana faɗa, kamar yadda wancan annatij ko almuntij. To da haka dai aka kula da su waɗannan dabbobi har suka haihu. Fakana lihadha wadin min al-ibl, wancan mai taguwa, wannan taguwar tasa ta yi albarka, sai da ta haifa masa garke guda na raƙuma, suka cika gari. Wali hadha wadin min al-baqar, mai saniya ita ma ta yi ta haihuwa, ta yi albarka, sai da ta haifa masa garke guda ya cika gari. Wali hadha wadin min al-ghanam, mai akuya shi ma akuya ta yi albarka, ta yi ta haihuwa, sai da ta cika masa gari da awaki. Ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, thumma innahu atal abrasa. Bayan lokaci ya ɗau tsawo, wa'annan mutanen yanzu duk sun warke, duk sun zama manyan masu kuɗi. ‘Yan ƙananan yara ma, ba masu shekaru da yawa ba, ba su san lokacin da suke talakawa ba, ba su san su a talaka ba, ba su san su a lokacin suna abin ƙyanƙyami ba. Da haka yanzu sun riga sun zama manya a gari. Kamar yanzu ne a faɗi wani babban attajiri a garin nan, a ce maka da faɗan dako ne. To lokacin da yake ɗan dakon kai ba a haife ka ba, kai yanzu da kuɗinsa kawai ka tashi ka gan shi. To da haka bayan lokaci ya ɗan ɗau tsawo, sun zama hamshakan masu kuɗi. Wannan mala'ikan dai da Allah ya turo a farko ya musu jarabawa, ya zama silar arzikinsu, sai Allah ya sake turo shi ya ce, je ka gwada 'yan adam ɗin can don ka gane halin ɗan adam, waye ɗan adam. Da haka wannan mala'ika sai ya sake dawowa. Da ya dawo farko, sai ya sake biyo layi irin yadda ya bi a farko. Daman a farko ma da kuturu ya fara, sai mai kora, sai makaho. To yanzu ma ya sake biyo layi, ya sake biyowa ta wajen kuturu. Thumma innahu atal abrasa fi suratihi wa hayatihi. Da ya tashi dawowa kuturin, dan ma a tabbatar maka da halin dan adam, yadda mala'ikan ya zo da kamarsa ta farko da irin ta ya zo bai canja ba. Idan a wancan karin ya zo da fararen kaya, yanzu ma da fararen kayan ne. In a wancan karin da rawani, yanzu ma da rawanin ne. Ba abin da ya canja, ya zo yadda ya zo a farko. Faƙala, sai ya ce da shi, rajulun miskinun qadin qata'at biyal hibalu fi safari.
Ni mutum ne talaka, duk guzurina ya ƙare, ba ni da wata dabara da ta rage min a halin tafiyan nan. Fala balagha liyal yawma illa billahi thumma bika. Yau ba ni da yadda zan yi sai da taimakon Allah sai kuma taimakonka. An gane ko? As'aluka billazi a'taka al-lawnal hasana, ya ce ina gama ka da ubangijin da ya baka kyakkyawan launi, wal jildal hasana, kuma ya baka kyakkyawar fata bayan da kai kuturu ne. Ma'ana ya tuna masa asalinsa, ya tuna masa da. Kamar kai ne yanzu zaka roki dan uwanka wani abu na buƙata, ka ce haba Alhaji, ka tuna kai ma fa da talaka ne, Allah ya yi ma. To in baka yi wasa ba wani gaba a madadin ya tuno Allah, to ka tono fushi, ni zaka ce mun da talaka ne. To wannan ita ce turu kala ta dan adam, baya so a tuna masa asalinsa. Da aka ya ce ina gama ka da ubangijin da ya baka kyakkyawan launi, ya baka kyakkyawar fata, kuma ya baka dukiya. Ba'iran, ka bani raƙumi ɗaya tak a cikin garken raƙumanka, ataballagu bihi fi safari, da shi zan isa zuwa garina, ko in siyar in yi guzuri, ko in hau ya kai ni gida. Faƙala, sai shi wannan kuturu da ya warke ya zama mai kuɗi sai ce alhuququ kasira, kai wallahi nauyi yayi min yawa, akwai hidindimu da yawa. Ɗan adam kenan, idan shi yake buƙata yana so a yi masa, amma ana buƙata a wajensa fa, a yanzu zaka ga zilliya. Yace nauyi yayi yawa. Faƙala, sai shi ko mala'ikan ya fito masa a mutum, ya ce ka anni arifuka Alhaji, kamar fada na san ka, ko ba haka ba? Alam takun abrasa, da ba kai ne kuturu ba? Ya qadhuruka nasu, mutane suna kyankyamarka, faƙiran kuma talaka, ma'ana ga talauci ga cutar kuturta, zafi kan zafi, kunama kan gyambo, wai abin da yawa shege da hauka, ba kai ba ne haka. Fa ataka Allahu azza wa jalla almala, daga baya Allah ya zo ya azurta ka. Fa qala, sai ce inna ma waristu hadha almala kabiran an kabirin, mahalli shahid kenan. Sai ce a a, ni da man tun a asalin mu masu kuɗi ne, tun iyaye da kakanni mun gaji arziki. To mahalli shahid kenan, an gane ko? Hadhali inna ma utituhu ala ilmin indi, kaga ta fito. Sai ce a'a, ni ba kuturin da ka sani ba ne, ni ba talaka ba ne, ni daman dukiyan nan na gaje ta ne iyaye da kakanni, mu daman masu kashin arziki ne. Faqala, sai mala'ikan ya ce da shi in kunta kaziban, to in kwa ƙarya kai mun, wanda ya san ƙaryan ne zai masa baka addu'a, tunda ya masa kyakkyawa ba ta yi amfani ba, yanzu sai ai me? Sai ai mummuna. Yace to in kunta kaziban, in ƙarya kai mun, ba kai ne kuturin nan da na sani talaka ba, mutane suna kyankyaminka, Allah ya warkar da kai kuma ya baka kuɗi, in ba kai ba ne, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, to Allah ya mai da kai yadda kake. Shikenan mala'ikan sai ya tafi sa. Umarnin Allah ne, bayin kansa ba ne, kar ka ce yayi mugunta, Allah ne. Abinda wannan yake nuna maka shine in Allah yayi maka alheri baka gode ba, to me yake biyo baya? Azaba. Ko mala'ika ya maka addu'a ko bai maka addu'a ba, ka'idar haka take. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku ya ce a gaya muku, in yayi muku ni'ima ba ku gode ba, to sai ya musanya muku da azaba. Lokacin da kake ci kana koshi baka cewa alhamdulillah, to da haka dole yunwa ta biyo baya. Yana da kyau mu yi wa kanmu da kanmu bita na halin da muke ciki, kar mu ɗauki fuska ɗaya mu ta kallon ɓangare ɗaya. Matsalolin da muke ciki fuskoki ne da yawa. Daga ciki, lokacin da kake da lafiya baka san darajarta ba, baka ɗaga hannu ka ce Allah na gode maka bisa ga wannan lafiyar, to wallahi sai rashin lafiya ya same ka. Lokacin da baka nema da wahala kake ci sau uku a rana, baka taɓa ware wata rana ka ce bari in yaba wa Allah ba, kai Allah na gode maka. Domin duk da kana ci ka ƙoshi kai, akwai wanda a lokacin ma shi ba ci ya ƙoshi, kuma ba funsa kai ba. To da haka ya kamata mu gane ire-iren waɗannan abubuwan. Ka'idar Allah, in zai maka ni'ima ka gode, to zaka zauna cikin kwanciyar hankali, zai ta ƙara maka kuma zai dawwama maka. Amma matuƙar Allah zai maka ni'ima ba za ka gode masa ba, to zai ƙwace abarsa kuma sai ya biyo ka da bala'i, bala'in da sai ya fi ƙarfinka. Ba wani ne ya maka baki ba, amma galibin 'yan adam in suna cikin wahala sai ai ta bincike, Malam, wallahi tallahi, ko dai kaza ne, ko dai an sa masa hannu, ko dai ya auri wata mata, ana cewa tun daga aka yi auren. Ka ji iskanci. Kaga wannan sakarci ne, wannan rashin hankali ne, wannan rashin tunani ne, camfi ne, mantawa da Allah ne. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce ina ma lokacin da muka kama su da azaba suna rankwafa su sake dawowa wajen mu, sai mu fitar da su. Amma matsalar sai su bazama. Kana cikin wahala, a madadin ka koma wa Allah kuma ka tafi kama ne, ai wane ne, ai suka zane, ai suka zane. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, ina fata an gane. To da haka wannan mala'ika ya yi masa mummunan addu'a, kuma umarnin Allah ne, idan ƙarya kai min to Allah ya mai da kai yadda kake. Sai ya ƙyale shi, sai ya tafi waje na biyu wajen mai kora. Wa atal aqra, ya zo wa mai kora fi suratihi, a kamanninsa da ya zo masa na farko. Fa qala lahu misla ma qala li hadha, ya gaya masa irin abin da ya gaya wa na farkon mai kuturta. Yace ni mutum ne matafi, guzurina ya ƙare, ka taimake ni da saniya ƙwaya ɗaya tak, domin ya san shi mai arzikin shanu ne. Ka taimake ni da saniya ƙwaya ɗaya tak in yi guzuri da itan ƙarasa gida. Wa radda alaihi misla ma radda alaihi hadha, shi ma sai ya bashi amsa irin ta waccan, ya ce kai wallahi ɗawainiya ta yi yawa, saniya ɗaya ai da girma, tana da girma. Allah ya baka dubu amma kai ka kasa ba ɗan uwanka ɗaya. Ku kalli zakka yadda ake fama da masu kuɗi. Duk wahalar da ake a Najeriya da ɓarayin masu kuɗi na gwamnati da masu kuɗin halal, duk da za su fito su yi zakka Allah da Annabi, wallahi ba wani talaka a Najeriya, babu. Duk abin da Allah ya baka kasa 40 ka ba da ɗaya, ka riƙe 39, 39. Bari mu muku ƙaramin misali. Yanzu ka ɗauki miliyan 1, dubu ɗari ɗari sau nawa? Sau 10, ita ce miliyan 1. To a miliyan 1 fa zakka 25,000 ce. Zakka ta miliyan 1 25,000 ce. To amma wani Allah ya bashi miliyan malala gashin tinkiya, bai san adadinta ba. Idan zai tsakuro maka 25 biyar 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 daga miliyoyinsa, wallahi kai ma biloniya ne, ba miloniya ba, biloniya ne, biliyoyi ne za su tashi. Wani aboki na cikin malamai yake bani labari, sun je aikin hajji wata rana, suna zaune a shema ta alhazai, sai yake karanta wata jarida ta ƙasar Saudi Arabia, ana faɗar Alhaji wane cikin masu kuɗi ya fitar da zakka kaza, wane ya fitar da zakka kaza. Yace akwai wani ƙaramin mai kuɗi ne a Kano, ba wanda ma ya san shi, bai taka kara ya karya ba a Kano, suna tare. Sai yake fassara masa, ya ce kai, shi sai abin ya bashi mamaki, ce kai kaga wani zakkarsa ta kai miliyan 70 da kaza. Shi ma mai kuɗin a Saudiya ba kowa ba ne, ƙaramin mai kuɗi ne, amma zakkar da zai fitar bana miliyan 70 da wani abu a daidai kuɗin Najeriya in an yi kwambatin riyal ɗin zuwa naira. To shine shi wannan alhajin ɗan Najeriya sai ya ji, sai ke cewa malam me kenan? Sai fassara masa, ya ce ai kaji kaji wani mai kuɗi ne ya fitar da kuɗi, ya fitar da zakka, zakkarsa ta kai miliyan 70 da wani abu. Take sai ya ɗauko wayarsa sai ya buga cas cas cas, ya buga kuɗinsa, sai ya fashe da dariya. Sai malamin ya ce masa Alhaji ya kere ce ba malam wannan ai tuni mun sha gabansa. Ma'ana shi ma da zai yi zakka miliyan 70 ɗin ba komai bace a zakkarsa zai fitar. To amma ba zai ba, ba zai ba, zai wahala. Yanzu da miliyan 70 mutum nawa za ka fitar daga talauci kamar da su masu yanayi mai kyau? Kaddara miliyan ɗai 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 za ka ba su, kaga za ka ba mutum nawa? 70, mutum 70. Amma ba za su yi ba. Yanzu ana bani labarin wani attajiri a cikin birnin Kano, tsohon mai kuɗi ne daɗaɗɗe, kuma irin sana'ar da wani yake yi ta hatsi, ba wanda yake cin arzikinsa, ba wanda yake moruwa da shi, shi kansa baya cin arzikin yadda ya kamata. Vespa ne da shi, ka ci dubu ka kwana a zaure, irin na daɗin nan fa, ba na zamanin ba, wanda yake hana mutum ya farar riga saboda dole sai ka koyi kanikanci. To irin wannan vespan yake da shi. Abin da kawai yake wa 'yan uwansa da makota in shekara ta yi, ya bi su da kwanan gero ɗaiɗai. Kuma a haka talakawa rububinsa suke sun zo karɓar gwanan gero ɗaiɗai daga shekara sai shekara. To sai Allah ya yi wa wani yaro ɗan unguwarsa arziki da ya zo ya sha kansa, ko bai kai shi kuɗi ba dai, amma ya fi shi zuciya.
Shi yaron in shekara ta yi, tireloli yake kawa na shinkafa, duk unguwar sai ya bi yana raba shinkafa buhu-buhu. Idan gida akwai bazawara, sai a ninka musu saboda ɗawainiyar bazawara. Duk gidan da ke da zawarawa buhunsu biyu ne, in ba bazawara a gidan buhu ɗaiɗai. To sai talakawa suka daina sauraron wannan alhajin, sai ya zo da buhun geransa, kowa baya kallonsa, ana jiran mai shinkafa ya kawo. To shine ka san a madadin wa kansa wa'azi ya gyara, Allah ya kawo masa wa'azi har gida. Domin Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kai baka yi ba, Allah sai ya taso wani yaro ya zo yayi, sai ya taso wani ma daga wata jiha ya zo yayi. To a madadin ya ɗau wannan wa'azin, idan ya ga talakawan sun ki zuwa su karɓi kwanon geron ko rabin kwano, sun tafi karɓar shinkafa, sai ya yi tsaki ya ja buhunsa ya cikin gida ya ce yara sun zo duk sun ɓata mana zakka. Kuma yara sun ɓata mu, kun ɓata kayan ku da kanku kai, daman ba ta arziki bace ba. Allah ya kiyaye. To da haka dai wannan mai kora shi ma sai ya faɗi irin abin da kuturu ya faɗa. Mai kuturta ya ce ai haƙoƙi da yawa, ɗawainiya ta yi yawa, ni ba zan iya baka saniya guda ɗaya ba. An gane ko? Wa radda alaihi misla ma radda ala hadha. To shi ma faƙala, sai mala'ikan ya ce da shi in kunta kaziban, idan abin da ka gaya min ɗin nan ƙarya kake. Shi ma sai da ya ce masa alhaji ba kai ne da mai kora ba mutane suke kyankyaminka, ba kai ne da na sani talaka ba, ga cutar kora ga talauci. Sai ce ba haka ba ne ba, ni kuɗi na da mun tuntuni iyaye da kakanni muka gada, muna da ƙashin arziki kaza kaza kaza. To shine sai mala'ikan ya ce masa idan ƙarya kake yi, abin da ka faɗa min ba haka ba ne ba, fasayyaraka Allahu ila ma kunta alaihi, Allah ya mai da kai halin da kake a da, ya ƙwace kuɗin, ya talauta ka, kuma ya dawo maka da cutar korarka. Wa atal a'ama, mala'ika bai zame ko ina ba sai wajen makaho, shine na uku na ƙarshe, daman a can ma wajensa ne na ƙarshe. Fi suratihi, shi ma da mala'ikan ya zo sai ya zo masa a kamannin da ya zo masa dan farko, ya ce rajulun miskinun wabnu sabilin, ni mutum ne talaka kuma mai guzurina ya ƙare, ina kan halin tafiya. Kadin qat'at biyal hibalu fi safari, duk dabarun da zan bi in isa gida sun ƙare min a halin tafiyata. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika, yau bani da halin da zan isa gida sai da taimakon Allah sai kuma da taimakonka. As'aluka billazi radda alayka basarak, ina gama ka da ubangijin da ya dawo maka da ganinka, shatan ka bani akuya ɗaya tak, ataballagu biha fi safari, da zan riƙe ta ta yi mun guzuri in koma gida. Faqala, sai makaho ya ce shi kaɗai ya ci jarabawa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan ya nuna maka ko a cututtuka akwai cutar da masu ita sun fi shaidanci, sun fi shi'umanci, akwai kuma cutar da masu ita suna da ƙarancin shaidanci da shi'umanci. Ba ta aka yi dukansu su ma mutanen kirki ba ne, amma dai galibi ita wannan cutar masu ita Allah yakan jarabce su ko yakan ba su haƙuri da ɗaukar dangana. Daga ciki cutar mai makanta. Makanta galibi cutar makanta za ka samu akwai dangana ga waɗanda aka jarabce su da ita, saɓanin sauran cututtuka. To da shi wannan makaho sai ya ce da shi qad kuntu a'ama, ƙwarai shi ba a tambaye shi ba ma, kawai da aka gaya masa buƙatar sai ya tuna asalinsa. Bahaushe ya ce sanin asali ya sa kare ya ci alli. Kullum lokacin da ɗan uwanka ya zo neman taimako a wajenka, ka fara tuna shi mutum ne, kai mutum ne. Ka fara tuna halin da yake ciki, kai ma baka fi ƙarfinsa ba. Ka fara tuna yo yanzu inda kai ne irinsa, kai ma ya zaka so a yi maka. To wannan sai ya sa ka ji tsoron Allah, sai ka taimake shi. Amma fa duk da wannan da nake faɗa, ba ina nufin mutanen da suka mai da sana'a roƙo sana'a ba. Idan ka san mutum ya mai da roƙo sana'a, to kar ka taimaka masa akan ya ci gaba da haka. Manzo Allah ya ce idan maroƙa suka zo suka roƙe ku, ku ɗebi ƙasa ku watsa musu a ido. Ana nufin maroƙan da suka mai da roƙo sana'a. Amma mutumin da baka san shi ba, mabuƙaci ne, ga alama ta bayyana, to sai kai wa kanka da kanka wannan karatu da lokacin da ya bayyana a gabanka. Dan uwana ne mutum, ni ma mutum ne, abin da ya same shi ni ma ban wuce ya same ni ba, da ni ya same ni, ni ma zan so a taimaka min. To sai ka taimaka masa kuma ka kalli Allah.
An gane ko? Da haka wannan makahon farkon abin da ya sai ce ƙwarai ni kam da asali na makaho ne, faraddallahu ilayya basari, sai Allah ya dawo min da gani na. Fa khuz ma ita, shi kaga akuya ɗaya aka ce ya bayar, amma sai ce ɗauki duk abin da kake so a nan. In ɗaya kaga damar ɗauka ɗauki, in da yawa kaga damar ɗauka ɗauki. Wannan ya nuna maka ƙarfin imaninsa, ƙarfin imaninsa. Yanzu a ce wani Alhaji ne ya ce da kai duma hannunka a cikin aljihuna duk abin da ka ɗebo, kuma ya san aljihun cike da dala, ai kaga wannan mumini ne. Ba a ce mai sadaka da ₦10 ₦20 ba mumini ba ne, amma dai ba za ka haɗa imanin wanda ya tsakuro ma da wanda ya ce shiga ka ɗiba ba, imanin ba ɗaya ba ne ba. To da haka sai ya ce da shi khuz ma shi ita, duk abin da kaga dama ɗauki, wa da'ama shi ita, ka bar wanda kaga dama. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ajhaduka al-yawma bi shay'in akhadtahu lillah, ba zan yi jayayya da kai ba dangane da duk abin da ka ɗauka a cikin dukiyata dan Allah. Kaga wannan ya nuna imani ya kai imani. Irin lokacin da annabi ya ce da sahabbai ku kawo gudunmawa, ana buƙatar taimako, Abubakar da ya je gidan sai ya kwaso komai, hatta ɗan kunnaye da suke kunnen 'ya'yansa na kwalliya sai da ya ce duk ku ciro, annabi ya ce mu kai gudunmawa. Annabi yana so ya gwada wa sahabbai falalar imaninsu, fifikon da ke tsakaninsu. Da Abubakar ya zo niki-niki da gudunmawarsa ya ajiye, annabi bai ce komai ba. Sai ga Umar shi ma ya zo da tasa niki-niki ya ajiye. Sai manzo Allah ya tambaya ya ce Umar, me ka ɗebo ka kawo min, me ka bar wa mutanen gidanka? Sai ya ce raba kuɗi na ne bi daidai da daidai, na kawo ma rabi na bar rabi. Sai masa addu'a ta alkhairi. Label ɗin imaninsa kenan. Kai yanzu 1/10 ma ba za ka iya bayarwa ba, kai dai ka ba da abin da za ka iya kawai. Sai manzo Allah ya tambayi Abubakar ya ce kai kuma Abubakar, me ka ɗebo ka kawo min, me ka bar wa mutanen gida? Ya ce komai na kawo maka, na bar musu Allah da ma'aiki. Umar sai ya fashe da kuka ya ce wallahi Abubakar ba za mu iya kamo ka ba, ba mu taɓa gasa da kai cikin aikin alheri ba sai da kai mana fintinkau. To haka Allah yake da bayinsa, kowa da irin zuciyarsa. Wani zai iya ba da komai dan Allah, wani kuma ba zai iya ba da komai ɗin dan Allah ba. Wani kuma zai iya rabawa biyu, wani zai iya rabawa uku, wani zai iya tsakuro ma. To kowa ya yi gwargwadon imaninsa, ya zama ba ka yi duka shine asara, amma ka yi gwargwadon ikonka. Faƙala, sai mala'ikan ya ce da wannan makahon da ya ga ya yi masa bajinta kuma ya ci jarabawa, sai ce amsik malaka, riƙe dukiyarka, ba na buƙatar komai. Fa inna mabtulitum, kai da abokanka jarraba ku aka yi. Wallahi sau da dama wani abin da yake faruwa a rayuwarka baka sani ba, jarraba ka Allah yake, ana kallon ka baka sani ba. Duk abin da yake faruwa a rayuwar mu jarrabawa ce. Kana cikin wadata sai Allah ya taɓa ka, shi da mala'ikunsa suna kallon ka, yana nuna musu kai, ga bawa na can wani shekara kaza yana fantamawa, ina ta ɗaga masa kafa, to yau na ɗan tsuke masa bakin aljihu na wata ɗaya, ku gani. Yanzu nan an fara ɗaukan ka ƙauye kaza a yi maka addu'a, ƙauye kaza a yi ma saukar ƙur'ani, ƙauye kaza a tsallaka ƙur'ani, ƙauye kaza a ce hannu aka sama. Lokacin da kake da kuɗi baka san an sa maka hannu ba? In me iya sa maka hannun ya iya, me yasa ya sa maka hannu da farko ka samu kuɗin? Me yasa tun farko bai hana ka kuɗin ba? To da haka ya ƴan uwa, mu zamo alert, mu zamo da wayanmu da wayewanmu. Ubangiji ba abin da bai gaya mana ba, komai a faranti yake baza mana. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, za mu jarraba ku da abin da kuke so da ma wanda ba kwa so. Ku sani duk jarrabawa ce. In talauci ne jarrabawa ce, in wadata ce jarrabawa ce, in ɗaukaka ce jarabawa ce, in ƙasƙanci ce jarabawa ce, in lafiya ce jarabawa ce, in cuta ce jarabawa ce, in mulki ne jarabawa ce, in faɗuwa a mulki ne jarabawa ce. Komai rayuwar nan jarabawa ce. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Daman Allah ya halicci duniya ne dan ya jarraba bayinsa. Daka mu dage mu daure mu ci jarabawar Allah. Da haka mala'ika ya ce da shi wannan makaho, ya ce da kai da ‘yan uwanka duk jaraba ku aka yi. Faqad radiyallahu anka, to kai Allah ya yarda da kai domin ka ci jarabawarsa. Wa sakhita ala sahibaika, amma abokanka guda biyu Allah ya yi fushi da su, su ba su ci jaraba ba. Abinda wannan yake nunawa, duk lokacin da Allah ya yi maka jarabawa sai ka ci, to yadda ce take biyo baya, ɗaukakar matsayi ce take biyo baya, alherai ne suke daɗa buɗe maka.
Amma idan Allah ya jarabce ka ka faɗi jarabawa, to kuma ka gama yawo, sai koma baya, sai kaskanci, sai wulakanci, sai da abin da kake da shi din ma yanzu sai ka rasa shi, yanzu sai ka dawo kwatankwacin sa ma kake so ba za ka iya samu ba. Allah ya samu ci jarabawa. Akhrajahu, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai matsaloli. In an ce akwai matsaloli, abin da ya kamata mu tara hankali mu fahimta a darasin. Abu na farko, al'ula tafsirul aya, fassara ayar nan da aka ce inna li indahu lal husna, an gane ko, da inna ma utituha ala ilmin indi. An kawo maganganun sahabbai dangane da fassara ayar da tabi'ai, ko dai kan ana nufin dabara ta ce ta bani, ko ana nufin daman ni masu kashin mu masu kashin arziki ne, ma'ana ba maganar Allah a ciki. Allah ya tsare. Athaniya, mas'ala ta biyu, ma ma'ana la yaqulanna hadha li, me ake nufi da la yaqulanna hadha li? Bayani ya gabata. Athalitha, mas'ala ta uku, ma ma'ana qawluhu inna ma utituhu ala ilmin indi, me ake nufi da Ƙaruna ya ce ni daman an bani ne saboda ilimi na, ko ni daman Allah ya san na isa ne ya bani? To duk wanda kace daman ya san na isa ne ya bani, baka gode masa ba. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu ta ƙarshe, ma fi hadhihi alqissa al'ajiba min al-ibar al'azima, abin da ke cikin wannan kissa mai ban mamaki mai girma na abin da ya kamata duk mai hankali ya lura da shi. Allah zai jarabce ka da kai da ɗan uwanka, in ba a yi wasa ba shi ya ci jarabawa kai ka faɗi, ko kai ka ci jarabawa shi ya faɗi. Allah yakan jarabci kowa, amma waɗansu za su yi ci jarabawa su za su faɗi. Allah kaka samu cikin masu faɗuwa a jarabawoyinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, idan Allah ya hukunta al'amari babu makawa sai ya faru. Ya rage maka ka karɓi ƙaddara yadda ta zo maka, ka gode wa Allah, ka koma gare shi. In ta kunci ce ka nemi yayewa a wajensa, in ta alkhairi ne ka girmama shi, kai masa godiya. In kai haka ka ci jarabawa. Amma idan Allah ya maka jarrabawa da baka ji daɗi ba, sai ka hau kunci, ka hau gunaguni, ka hau kame kame, kai ne nema can, kai ne nema can, to fa wannan kukan ba zai hana kaddara fa ta yi aikinta ba, tana nan sai ta yi aikinta. Ta masu magana ne da suke cewa ko mun kukan yaro sai an masa shayi. Ka taba ganin yaro an je masa kaciya saboda yana kuka a ce to ku sake shi a ƙyale shi an fasa kaciyar? Allah baya fasa kaddara dan kukanka. Duk ihun da zaka yi in ya sa lokacin da zai ɗauki ran babanka sai ya ɗauka. Cika duniya da kuka kai ka jiyo, kukan ba zai dawo da mamacin ba. Duk kukan da zaka yi in Allah ya kaddara zai ɗauki yaronka ƙarami sai ya ɗauka, duk kukanka ba zai ban maka ba. To kaga in kana da wayo, gudun da babu tsira, ai kwanciya ta bi shi. An maka mutuwa yanzu ka zo kana ta ihu, ihun ba zai dawo da mamacin ba. Ba gwanda kawai ka yi me ka dangana ba. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah abin da ka karɓa naka ne dama, da ka bayar daman aro ka bayar. To mai hankali a bashi aro in an zo karɓa kuma ya tada daru? An kai haka kai aikin marasa hankali. To da haka manzo Allah ya ce famar radiya falahu rida wa man sakhita falahu sukhtu. Duk wanda Allah ya kaddara masa wata mummunar kaddarar da bai ji daɗi ba, sai ya saranda ya koma ga Allah, to Allah sai ya karɓe shi, ya bashi lada, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya kwantar masa da hankali, ya mayar masa da mafi alheri sama da abin da ya rasa. Amma wanda bai yi haka ba, Allah ya kaddara maka da wata babbar kaddara, wasu suka sace ma mota, sai aka ce maka ga inda ake karakara, sai ka je ka ce ba karakara ba ko gora gora zaka je kai, ka gama gora gora ka, sai daga baya ka dawo ka ce to ai kuma duk an gama tsallake tsallaken ba ta dawo ba, ai mun haƙura. A ƙarya kake, kowa ya tuba dan wuya ba da ba da ƙarya ne. Da haka manzo Allah ya nuna mana ka'idar ita kaddara mummuna in ta samu mutum, to tun a farko ake gane imaninsa, tun a farko yake cin jarabawa, ba sai ya ga uwar bari ba. Wata rana annabi ya wuce ta wata makabarta, sai ya ga wata mata a gindin wani kabari tana ta rusa ihu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rarrashe ta, ya ce ke ko baiwa Allah ki haƙuri mana. A fusace ko daga kai bata ta kalli annabi ba, ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, da Allah ja ka bani waje, dan kai abin da ya same ni bai same ka ba ne, har ma kake cewa wani in yi haƙuri. Manzo Allah ko kula ta bai ba, sum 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 ya tafiyarsa. Sai mutane suka zo suka same ta suka ce me wancan ya ce miki?
Sai ta ce, wai kun ji abin da ya ce min? Ita bata ɗaga ido ta ga waye ba. Ke kuma me kika ce masa? Ta ce ni ca ne ya ja ya bani waje dan musibar da ta same ni bata same shi bane. Aka ce kin san waye kuwa? Ta ce a ban san ma waye ba, ni ko daga ido ma in kalle shi ban yi ba. Aka ce to annabi ne. Sai kuma hankalinta ya dawo jikinta, sai ta taho a guje ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ko sallama ta faɗo, ya ma'aikin Allah, dan Allah kai haƙuri, wallahi ban san kai bane. Ya ce a ina, as-sabru inda sadamatil ula. Yanzu ba haƙuri kika yi ba, uwar bari kika gani, amma ba haƙuri kika yi ba. In kin isa ki je ki ta kukan mana dan ya dawo a gani, ba zai dawo ba. To da ka tun farko ka gane sirrin Allah sai ka zauna lafiya da shi, kuma ba abin da bai gaya mana ba. Wato daɗin Allah kan yayi maka jarabawa sai ya gaya ma zan ma, kuma sai ya baka sata ansa ga yadda za a ci jarabawa, ga yadda za a faɗi. Amma duk da haka saboda kidahumancin mu da yawan mu ba kuma ma iya gane jarabawar ballanta namu ci. To Allah madaukakin sarki ka iya mana da iyawarka. Allah kar ka ban mu da iyawanmu, ba za mu iya wa kanmu ba sai da iyawarka. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.